Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa Tinubu da Atiku sun zaɓi abokan tafiyarsu a zaɓen shekarar 2023. A wani labarin na daban kuma, 'yan ta'adda sun jefa bama-bamai sansanin 'yan gudun hijira a jihar Borno. Har yau muna ɗauke da rahoton da ke cewa manhajar WhatsApp ta zaɓi Hausa cikin jerin harsunansa. A labaran ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutanen da ake tilasta barin muhallinsu na ƙaruwa a duniya. Sai kuma a fagen wasanni, inda Fury ya nemi a biya shi fam miliyan 500 kafin ya sake komawa dambe. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkun su daki-daki sai ku kasance tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki Asiwaju Bola Tinubu ya ayyana sunan Alhaji Kabir Ibrahim Masari a matsayin abokin takararsa a zaɓen ƙasa na shekarar 2023. Rahotanni sun ce Tinubu ya bayyana sunansa ne a matsayin wanda zai tsaya takara tare da shi yayin da wa'adin hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC na jam'iyyu su miƙa sunayen 'yan takararsu a zaɓen shekarar 2023 ya ƙare. Majiyoyi a sansanin Tinubu da Masari sun tabbatar wa manema labarai hakan ne da yammacin Alhamis. Ɗan siyasar da aka fitar ɗin dai ya fito ne daga ƙauyen Masari da ke ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina. Kuma an ce ɗan uwan Aminu Bello Masari ne, gwamnan Katsina na yanzu. Haka zalika ya taɓa zama sakataren walwala na jam'iyya mai mulki a zamanin Comrade Adams Oshiomhole a matsayin shugaban APC na ƙasa. Sai dai akwai rahotannin da ke cewa Tinubu zai maye gurbin Masari kafin zaɓe saboda kawai ya ayyana sunansa ne domin ya cika wa'adin INEC. A wani ɓangaren kuma, shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ayyana gwamna Ifeanyi Okowa na jihar Delta a matsayin abokin takararsa a zaɓen shekarar 2023. Ifeanyi Okowa, wanda shine gwamnan jihar Delta a halin yanzu, ya ce gwamna Nyesom Wike ba zai ji haushi ba saboda ya zama abokin takara a jam'iyyar PDP. Okowa ya yi wannan bayani ne a lokacin da yake zanta da manema labarai ranar Alhamis a birnin Abuja. Bayan tantance shi a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, Okowa ya shaidawa 'yan jarida cewa Wike yana da kishin ƙasa da son jam'iyya. Gwamna Okowa ya ƙara da cewa takwaran nashi ya san mutum ɗaya rak za a iya ɗauka a matsayin abokin takara. Sai dai an fahimci cewa gwamnoni da ke tare da Wike ba su halarci wannan taro ba, amma an ga tsohon gwamnan Delta Ifeanyi Ugwuanyi a sakatariyar jam'iyyar. To Majalisar Wakilai ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC da ta ƙara wa'adin ci gaba da rijistar masu kada ƙuri'a da ƙarin kwanaki 60 daga ranar 30 ga watan Yuni shekarar 2022 domin baiwa 'yan Najeriya damar yin rajista. Majalisar ta kuma yi kira ga hukumar da ta tura ƙarin ma'aikata da na'urorin rijista masu kada ƙuri'a a faɗin ƙasar nan domin cimma wannan buƙatar. Shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na majalisar, Honorable Benjamin Kalu, ya yi nuni da cewa shirin sabon rijistar masu kada ƙuri'a da INEC ta shirya za a dakatar da shi a ranar 30 ga watan Yuni shekarar 2022 gabanin babban zaɓe na shekarar 2023. Ya ce matakin dakatar da rijistar masu kada ƙuri'a ya yi daidai da tanadin dokar zaɓe ta shekarar 2022 wadda ta buƙaci INEC da ta dakatar da rijistar masu zaɓe aƙalla kwanaki 90 kafin zaɓe. Kalu ya sanar da cewa a watan Afrilun shekarar 2022 INEC ta bayyana cewa kusan kashi 42 cikin 100 na rijistar masu kada ƙuri'a da aka yi rijista tun bayan fara shirin a ranar 28 ga watan Yuni shekarar 2021 sun lalace, wanda ya kai kimanin katin zaɓe na dindindin wato PVC guda miliyan 20. Benjamin ya bayyana cewa an samu rahoton ƙarancin na'urorin rijistar masu kada ƙuri'a da rashin isassun ma'aikata a cibiyoyin rajista. Ya ƙara da cewa sashi na 90 ƙarƙashin sashi na 6 na dokar zaɓe ta shekarar 2022 ya ba da damar yin rijistar masu kada ƙuri'a har zuwa kwanaki 90 gabanin babban zaɓe. Kakakin majalisar Honorable Femi Gbajabiamila ya bayyana cewa tunda akwai wani tanadi a cikin dokar zaɓe, kiran da aka yi na tsawaita wa'adin bai karya doka ba. To a ɓangaren tsaro kuma, aƙalla 'yan gudun hijira 11, galibi mata da ƙananan yara ne suka samu munanan raunuka da yammacin Alhamis yayin da wasu 'yan ta'adda da ake kyautata zaton 'yan Boko Haram ne suka harba bama-bamai uku a garin Banki. Garin Banki dai na da iyaka da ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar nan. An tattaro cewa an harba bama-baman ne kan fararen hular da ba su ji ba ba su kuma gani ba a sansanin 'yan gudun hijira da ke garin Banki ta bayan gari. Mataimakin shugaban ƙungiyar mamallaka kafafen watsa labarai masu zaman kansu ta ƙasa wato IBAN, Dr. Ahmad Tijjani Ramalan ya koka game da tsadar farashin man diesel a faɗin ƙasar nan. Yana mai cewa gidajen rediyo da na talabijin da dama suna ci gaba da kasa gudanar da aiki sakamakon wahalar diesel ɗin. Dr. Ramalan ya ce ƙarancin dala a bankuna da kuma farashin na Naira 610 yana ƙara tsadanta yadda suke watsa shirye-shiryensu, musamman a kafafen satellite da kuma kula da kayayyakin ayyuka da sauransu. Ya ƙara da cewa rashin ingantacciyar wutar lantarki a yawancin sassan ƙasar nan, ƙarin farashin wutar da kuma tsadar man fetur da diesel duk suna gurguntar da ayyukansu ta hanyar rage lokutan watsa shirye-shiryensu. Domin a yanzu haka ana sayar da litan man diesel ne a kan Naira 800. Da yake kokawa game da rashin tallafi da kafofin watsa labarai masu zaman kansu ba sa samu ta hanyar ɗaukar nauyin shirye-shirye daga gwamnatin tarayya da na jihohi, Dr. Ramalan ya ce wannan shine babban dalilin da ke durƙusar da ayyukansu. Cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mataimakin shugaban ƙungiyar ta IBAN ya buƙaci a samar musu da tallafin gaggawa domin kafafen watsa labarai masu zaman kansu su ci gaba da wanzuwa. Ɗaya daga cikin manyan harsunan nahiyar Afirka kuma fitacce a duniya wato Hausa ya shiga jerin harasan da ake amfani da su ɗungurungun a kan manhajar sada zumunta da hira ta WhatsApp. Harshen Hausa dai a kullum yana ƙara shiga duniya, inda kamfanoni da ma'aikatu ke amfani da shi wajen sadarwa. A wannan karon wani rubutu da manhajar ta WhatsApp ta yada a shafin Twitter ya ce ta yi ƙarin harsuna uku na duniya, waɗanda ɗaya daga cikinsu shine Hausa, inda biyun su ne Amharic da Oromo. Ya zuwa shekarar 2021 dai, wani rahoton manhajar Wikipedia ya kawo cewa akwai aƙalla mutane miliyan 50 da ke magana da harshen Hausa a faɗin duniya. Sanarwar da WhatsApp ɗin ya fitar ya ce akan Android yanzu kuna iya zaɓar harshen Amharic, Oromo ko Hausa a matsayin yaren WhatsApp ɗinku. To a labaran ƙetare kuma, hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin waɗanda aka tilasta barin muhallinsu ya yi tashin da ba a taɓa gani ba cikin gwamman shekaru. Ƙididdigar hukumar ta nuna zuwa ƙarshen watan jiya sama da mutum miliyan 100 ne suka rasa muhallinsu a faɗin duniya sakamakon yaƙi ko kaucewa hukunci. Yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine ma kuma ya ƙara munana lamarin. Yayin da adadin ke karuwa a kowace shekara, jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce dabarun da ake amfani da su wajen rage ƙwarar 'yan gudun hijira ba sa tasiri. To a labarun wasanni kuwa, fitaccen ɗan damben boxing a duniya ɗan asalin Birtaniya Tyson Fury ya bayyana cewa sai an biya shi fam miliyan 500 muddin ana buƙatar ya sake komawa fagen wasan dambe. Fury mai shekaru 33 dai yana ci gaba da nanata cewar zai yi ritaya daga wasan damben boxing bayan da ya samu nasarar doke Dillian Whyte a filin wasa na Wembley a cikin watan Afrilu.
Gwarzon gasar damben ajin masu nauyi ta WBC ya yi wa magoya bayansa bazata a lokacin da ya bayyana matakinsa na yin ritaya. Sai dai daga bisani ya ce a shirye yake koma fili domin fafata wasa na musamman da Anthony Joshua idan har za a biya shi fan miliyan 500. A fagen tamola kuwa, a karon farko cikin kusan shekaru 100, Ingila ta sha kashi mafi muni a gidanta a fafatawar da ta yi da Hungary, wadda ta zazzaga mata ƙwallaye 4-0 a gasar Nations League ta ƙasashen Turai. Tun shekara ta 1928 rabon da wata ƙasa ta yi wa Ingila irin wannan cin a gidanta, inda a wancan lokacin ta sha kashi a hannun Scotland da ƙwallaye 5-1. Kwanaki 10 da suka gabata dai Hungary ta doke Ingila da ci 1-0 a Budapest. Kuma tuni kocin tawagar Ingila Gareth Southgate ya fara shan matsin lamba, inda ake ganin cewa ya kama hanyar kafa mummunan tarihi a matsayinsa na mai horas da ƙasar. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Issalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.